Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Majasirdin Sarkin Kano, ina so ka sani irin waɗannan maganganu da kake yi, ya kamata ka yi tunani kafin ka faɗi abu. Kana cewar Sarkin Kano Sunusi in 'yan PDP sun zo kana yana ba su kuɗi ya taimaka musu. Da kai aka yi? Inda kai aka yi, ka gaya mana. Iyakacin ka ɗaura siddi. Kuma magana ta gaskiya, daga sarki ya fito fada ka shiga ka je ka yi gaisuwa, in baƙi ya yi, baka isa ka shiga wajen inda baƙin nan suke ba. Kuma baka isa ka shiga labirari inda baƙi suke ba, ko na APC ne suka zo, ko na PDP ne suka zo, ko kuma shugaba ne wanda ya zo personal zai ga sarki, ka taɓa shiga? Kana cewa wani in aikin wahala ne kai kake yi, ba ka samun komai, amma aikin daɗin ya zo ba a neman ka. To, duk irin albarkacin sarkin da kake samu, ka tuna tun daga kan lokacin Sarkin Kano marigayi har zuwa kan wannan sarkin, ai duk mun san me ake yi. Kuma duk wanda suke so su kwaye wa wannan sarkin baya, mun san su wane ne su, mun san wane ne su a gidan. In Sarkin Kano marigayi ya fito masallacin Juma'a ya hau doki ya fita, shekara 20 baya wanda suka wuce, duk mun san su. In ya dawo aka buga bindiga, in ya zo daidai rawun da akwai wata majalisa da ake faɗe majalisar faɗi son ranka. A wannan majalisar faɗi son ranka ɗin, Sarkin Kano marigayi yana towa, za su tashi su gudu su koma tsoron gidan Babban Zagi, saboda ba za su gaishe shi ba. Har kuna cewa wani wai ba za ku biya kuɗin haya ba. Ai in kun yi gaisuwa kuɗin haya kuka biya, sai ku ce ba za ku biya kuɗin haya ba. Kuma yanzu wannan majalisar faɗi son ranka ta tashi daga majalisar faɗi son ranka ta koma Bici. Bici na ji ana ce mata. Eh, to don wannan sarkin ya taho ba ku gaishe shi ba wani abu ne? Ya fi ƙarfinku 100%. Sai me? Ya fi ƙarfinku. A ilimin addinin ba ku kai shi ba, a ilimin bokon ba ku kai shi ba. Kuma wallahi tallahi ina so na sanar da ku cewar ku da kuke haɗa wutar nan kuke zuwa ku jiga Majasiddi. Ina so na sanar da ku cewar zan fasa wani ƙwan, zan gaya wa duniya wani suna da kuke gaya Sarkin Kano marigayi. Zan gaya masa na ce ga sunan da kuke gaya Sarkin Kano marigayi nan, ku tashi ku gudu ku ƙi gaishe shi. To shine bayan ya mutu sai ku ce yanzu kuna son 'ya'yansa? 'Ya'yansa kuke so? To ba 'ya'yansa kuke so ba. Ai ya kamata a ce shi kuke so. In kuka so shi kun so 'ya'yansa. Ga baki ɗayanku ba kwa ƙaunar 'ya'yansa, ba kwa son su, ƙarya kuke yi. To don haka Majasiddi, ka san me kake faɗi. Za ka ce Sarkin Kano ya raine ka. Ni ban ce ya raine ni ba, ni da aka yaye ni a gidan, na taso har yanzu ga ni a gidan, ni ban ce ya yaye ni ba, sai kai za ka ce ya yaye ka. A gabana fa aka yi maka Majasiddi. A gabana aka yi maka Majasiddi. Kuma wanda ka gada laifin me ya yi? Eh? Ba laifin ya yi ba aka cire shi, ai ba mutuwa ya yi ba. Aka ɗaura ka. Dududu baka fi shekara 18 da ko 19 da yi wa Majasiddin ba. To duk abin da za ka faɗa ka ringa sa Allah a ranka, ka ringa faɗan magana ka tsakani da Allah. Kuma baka isa ka haɗa gwamna da sarki ba, saboda ka riga ka shigo da harkar siyasa gidan sarki. Don haka wallahi tallahi ka kiyayi baya, kana da baya, ka haihu, kana so bayanka te kyau. Don haka ka kiyaye, ka gargaɗi harshenka, don ka yi ɓarin zance. Abin da nake so na nuna maka kenan. Mu kuma yanzu daga Sarkin Kano marigayi har kan Sarkin Kano Sunusi, duk wanda ya ƙara zuwa filin Ƙofar Arewa ya yi da wani daga ko marigayi ko Sarkin Kano Sunusi ya yi da shi, Dama abin da kuke kenan, bayan sallah asuba ku zauna a bakin zaure kuna zagin shugabanni, kuna zagin 'ya'yansu in sun hana ku kuɗi, 'ya'yan marigayi, kuna zagin sarkin nan. To wallahi tallahi sai kun gan da za mu kwashe da ku, kuma tsakaninmu da ku babu yafiya. Shine gargaɗi na na ƙarshe. Assalamu alaikum.